Idan mai gida ya tafiya, to in ya dawo shi ya ce musu matan kowane ɗaki izaɓa zai iya shiga. Su kuma matan suka ce a'a, sai dai ya ci gaba da bin tsari yadda yake. To shi kuma in ya dawo, tun da an ce kowane ɗaki zai zaɓa, sai ke zaɓar ɗakin amarya. To shi ne ke ce malami ya hukuncin wannan, shi ne ke tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A tsari na shari'a, idan mutum ya tafiya, in ya dawo sai inda ya zaɓa, shine ƙa'ida. Amma in urfin guri, al'adar guri ta gudana, mata su sun yanke wa kansu in an tafi in an dawo ga yadda za a yi. Dama abin da shari'a take gudu kar ya zalunci. In su suka yanke suka gamsu da wannan, to kar ya canja, gare ya tsaya akan wannan ɗin. Abin da suka shimfiɗa suka ce in wane ya tafi an yi dawo a inda ya tsaya ga inda zai ɗora, to ya tafi akan haka. In ya tafi akan haka, wannan zargin cewa ɗakin amarya ke zaɓa ma ba zai shigo ba. Amma a gurin shari'a bai laifi ba. Sai dai zamantakewa yanda abu ake so ya daidaita, ka a samu saɓani, abu ya zo ya ɓaci gaba, wannan ya kiyaye bisa akan wannan kawai, tunda wanda suka bi ɗin bai saba shari'a ba. Abin da ake gudu kar su a zalunce su, su suka zaɓi wannan kuma sun gamsu ba zalunci a ciki, to ka tafi akan wannan, shi ya fi dacewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.